Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Akwai yiwuwar dubban 'yan Rwanda da suka tsere daga ƙasar saboda tashin hankali sai sun koma gida bayan cikar wa'adinsu na zama 'yan gudun hijira a jibi Lahadi. Malaman jami'a da Yahudawa da kuma masu ra'ayin sassauci suna ficewa daga Turkiyya yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙara rungumar ra'ayin riƙau. Gwamnatin Rwanda da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce lokaci ya yi da 'yan gudun hijirar Rwandan su 270,000 za su koma gida. Da dama daga cikinsu sun fice daga ƙasar ne tsakanin 1959 da kuma 1998 sakamakon tashin hankali da kuma kisan ƙare dangi. A ranar Lahadi mai zuwa ce dai 'yan Rwandan da ke hijira za su rasa matsayinsu na 'yan gudun hijira a hukumance. Za su iya komawa gida ko kuma su nemi takardun shaidar zama 'yan ƙasa a ƙasashen da suke zaune. Gadar rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Tare da ɗauki ba daɗi da makamai da kuma kisan ƙare dangi daga shekarar 1959 zuwa 1998, akwai ɗimbin dalilan da 'yan Rwanda za su ji ba su da kariya a gida. Miliyoyinsu ne suka tsere don neman mafaka a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Malawi da Mozambique da Zambia da kuma wasu wuraren. To amma abubuwa sun yi matuƙar sauyawa a gida. Samun zaman lafiya tun 1998 da kuma zubin jarin ƙasashen ƙetare na nufin cewar aƙalla kamar yadda gwamnati ta ce wannan ƙasa na da kariya, kuma wuri ne da 'yan ƙasa za su samu wadata. Gwamnati na ƙoƙarin janyo mutane su dawo tare da alkawarin samar musu da gidaje. Sannan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya na yin tayin bayar da taimakon kuɗi. Immaculée Mukarugoma ta tsere zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a shekarar 1994. Da tana tsoron komawa. Bayan karɓar taimakon gwamnati, tana ƙarfafa wasu gwiwar komawa.
Nageze mu Rwanda ahubwo birantunga.
A lokacin da na dawo Ruwanda, na kaɗu da irin marhaban ɗin da na samu. A matsayinmu na 'yan gudun hijira, mun yi ta jin jita-jitar cewa an kashe mutanen da suka koma. To amma na komo yau shekara 7 kenan. Kuma gani nan da raina, babu wanda ya isa ya kashe ni. Ina da kariya kuma na samu ci gaba mai yawa.
Masu suka sun bayyana cewar har yanzu ana gallazawa wasu a gida, to amma da wuya 'yan gudun hijira su tabbatar da cewa ba su da kariya ta komawarsu. A halin yanzu dai suna fuskantar mayar da su ta ƙarfi ko kuma su rasa 'yancinsu na 'yan ƙasa a ƙarƙashin manufar. Wasu ƙasashe da suka haɗa da Zambiya na yin watsi da manufar, maimakon haka suna yi wa 'yan gudun hijira ta yin 'yancin neman zama 'yan ƙasa ko kuma zama dindindin tare da su.
Rwandan refugees that
'Yan gudun hijirar Rwanda da ke zama a Zambia ba a sa ran za su koma ƙasarsu ta asali. 'Yan gudun hijira da yawa sun mayar da Zambia ƙasarsu. Kuma gwamnatin Zambia na ɗaukar matakan tabbatar da cewa 'yan gudun hijirar sun samu muhimman takardu.
Daga watan Janairu zuwa Nuwamban bana, 'yan Ruwanda 16,000 ne suka zaɓi komawa gida, linki uku fiye da bara. Ga ɗaruruwan dubban da har yanzu suke waje kuwa, makomarsu ba ta da tabbas.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An halaka mutane tara a wasu hare-hare biyu kan Kiristoci Kibdawa a lardin Helwan na kudancin Alkahira, babban birnin Masar. An kashe fararen hula shida da ɗan sanda guda bayan da wani ɗan bindiga ya yi ƙoƙarin afka ma wani coci. Amma ma'aikatar cikin gidan Masar ɗin ta ce an katse mishi hanzari tare da cafke shi. Tun farko ɗan bindigar ya kashe wasu 'yan uwan juna biyu a wani shago da ke yankin na Helwan. Bangladesh ta ce tana son ta maida rukunin farko na 'yan gudun hijirar Rohingya kusan 100,000 zuwa Myanmar a ƙarshen watan Janairu. A cikin watan Nuwamba ne dai ƙasashen biyu suka kulla yarjejeniya akan haka. Jami'an diplomasiya na nuna shakku a game da ƙudurin shugabannin sojan Myanmar ɗin na ƙyale 'yan Rohingya masu yawa komawa ƙasar, inda suka fuskanci musgunawa da tashin hankali tun cikin watan Agusta. Kotun tsarin mulki a Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin cewar majalisar dokokin ƙasar ta gaza ɗaukan mataki akan shugaba Jacob Zuma bisa amfani da kuɗaɗen gwamnati ba bisa ka'ida ba. Ana zargin shi da kashe dala miliyan 16 na kuɗaɗen jama'a wajen gyara gidansa na kansa a 2014.
Kotun ta nemi majalisar da ta bulo da wasu sabbin dokoki da za su ba da damar a tsige shugaban a nan gaba. Jerin zanga-zangar da aka shafe kwana na biyu a jere ana yi a Iran sun bazu zuwa wasu manyan biranen ƙasar, ciki har da Rasht da Kermanshah. Wasu daga cikin dubban masu zanga-zangar sun yi ta rera taken nuna adawa da jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei da kuma yadda gwamnatin ƙasar ke kashe kuɗi akan yaƙin Siriya. Masu sukan lamirin gwamnatin Turkiyya sun shiga wani mummunan yanayi a Banama. Shugaba Recep Tayyip Erdogan da ya ƙara ƙarfafa ikon da yake da shi. Kuma yanzu mutane 60,000 ne aka kama tun bayan yunkurin juyin mulkin da ya ci tura watanni 18 da suka wuce. Yayin da magoya bayan shugaban ke ikirarin samun ci gaba, masu adawa kuma ji suke ya zama dole su fice daga ƙasar. Gadi Abdullahi Bello da ƙarin bayani.
Bulen Somi ya tattara ya nasa ya nasa daga Santambul ya koma Belgium, wani ɓangare na zurarewar ƙwararru da suke adawa da inda Turkiyya ta dosa. An murƙushe waɗanda ra'ayinsu ya saɓa wa hukuma da al'ada a nan, masu suka na neman mafita. A Turkiyya, kamen da aka yi bayan juyin mulki, in ma dai ka fita ko ka yi ƙoƙarin bijirewa. Waɗannan zanga-zangar goyon bayan malaman jami'a 1,100 da aka kora ce, suna daga cikin mutane 150,000 da aka sallama daga aiki. Yayin da Turkiyya ta ƙara zama mai ra'ayin mazan jiya, masu sassaucin ra'ayi da yawa na tserewa. Binciken BBC ya nuna cewa daga shekarar 2016 kusan malaman jami'a 'yan Turkiyya 700 da ke jin suna cikin haɗari sun nemi wata ƙungiya da ta fitar da su daga ƙasar. A cikin shekara 5 da ta wuce, yawan 'yan Turkiyya da ke zuwa Burtaniya ya ƙaru da 17,000, masu tafiya Jamus kuma da kusan 7,000, sannan zuwa Faransa da kusan 5,000, wasu kuma na neman wasu hanyoyin tsira. 'Yan Turkiyya fiye da 4,500 ne waɗanda suke asalinsu Yahudawa ne sun nemi zama 'yan ƙasa a Spain da kuma Portugal. Ƙasashen biyu na bayarwa domin shafe hawayen korar da suka yi wa Yahudawa. Babu wani Bayahude da yake neman fita da muka yi magana da shi ya kuma yarda mu naɗi muryarsa, to amma baki ɗayan iyalan wannan mutumin za su koma Spain.
Ba a buƙatar ra'ayoyina, ba a buƙatar irin yadda nake rayuwa. A halin yanzu dole ne mu zaɓi wani ɓangare. Idan ba ɓangaren da ya dace ne ba, sana'ar ka ba za ta yaɗu ba. Kana buƙatar zama musulmi, kana buƙatar zama ɗan sunni, kana buƙatar zama mai goyon bayan gwamnati. Ina jin ba zan iya rayuwa a nan ba.
Da yawa na ganin ingantacciyar makoma a Girka. A halin yanzu 'yan Turkiyya ne na uku a wajen samun 'yancin zama 'yan ƙasar ta hanyar sayen gidaje. An baiwa mutane 430 abin da ake yi wa laƙani da bizar zinare.
West Europe needs them for all the dreary jobs.
Ɗaruruwan dubban 'yan Turkiyya ne dai suka bar ƙasar zuwa Jamus a shekarar 1960 a matsayin 'yanci rani don cike buƙatar ƙodago mai arha. A yau kuma wani ɓangaren al'ummar ne ke jin ya zama tilas su bar ƙasar.
To a fagen wasanni kuma, manajan Arsenal Arsene Wenger ya ce baya fargabar rasa Alexis Sanchez a lokacin da za a buɗe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa a watan Janairu. Ana dai danganta Sanchez ɗin da barin Arsenal, kuma shine ya ci ƙwallaye biyu a nasarar da kulob ɗin ya yi akan Crystal Palace jiya da dare, inda suka tashi 3-2. Akwai rashin tabbas a game da makomar ɗan wasan Najeriya da kuma Leicester City Ahmed Musa, yayin da ake fargabar cewa za a iya sayar da shi ko ba da shi aro a watan Janairu. Manajan Leicester City ɗin Claude Puel ya ce za su tattauna a watan gobe da Ahmed Musa ɗin, wanda sau ɗaya kawai ya buga wa kulob ɗin a kakar wasannin bana. A wasan tennis kuma, tsohon mai matsayi na ɗaya a duniya Novak Djokovic ya ɗage dawowarsa fagen wasa da aka jima ana jira saboda rauni a gwiwar hannunsa. Djokovic, wanda so 12 yana lashe wata babbar gasar tennis, bai yi wasa ba tun zagayen kwata finals na gasar Wimbledon a cikin watan Yuli. Yau ne dai aka sa ran zai koma buga wasa a gasar cin kofin duniya da ake yi a Abu Dhabi. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumin su a shafinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan ne. Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.